Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Da farko dai ina ma jama'ar Najeriya da mutanen ƙasashen waje sallama irin ta addinin Musulunci, da fatan an tashi lafiya. To jama'a, kowa dai ya san suna na Aminu Bature Kuceri, Zamfara State, Tsafe Local Government, Jarman Kuceri, Baradan Kuncin Kalgo, National Chairman na ƙungiyar damben gargajiya, ƙauren jihar Yamma, kuma babban darakto na kamfanin Dambe Warriors. Ina ma jama'a sallama irin ta addinin Musulunci. Jama'a, assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Kowa ya sani, amma zan faɗa muku sunana. Ni ne Zuma na Bala Shagari, na Altina Shehu Kajiji, na Farfesa Kawo, na Ibrahim Gwaggo Ɗan Shinkahi, na Sani Gwamna Mahimci, na Emir Ɗan Sadau, S Kuduba, na Alhaji Yahaya Kamba. To, ga mu bakin cikin gidan dambe yau, ni da mai gidan mu gaba ɗaya, duk wani ƙungiya da an Najeriya, shi Allah ya ba Warriors ta zo ga hannu ne, kuma ya jawo Mamman Bashar Ɗalli, ya jawo Ali Zuma. To yanzu ga mu, akwai waɗanda ka raɗe raɗin lokacin da jarabta ta min ana cewa an hishe ni Warriors. To yanzu sai ku jiya ga bakin wanda a shugaba gaba ɗai, shi zai buɗe muku aiki.
To jama'a, assalamu alaikum. Dalilin wannan zama tamu namu tsakanin da Chairman Ali Zuma, kowa dai ya san waye Aminu Goje, kuma kowa ya san waye Ali Zuma. A wannan kamfani da ya samu, da ya zo ya sa mana hannu a ciki, Allah ya ɗaukaka dambe, suna na ɗaya daga cikin wanda na fara kira, Bashar Ɗanliti, Ali Zuma. Kuma sai na ji ana raɗe raɗin cewa kamar Ali Zuma ma Warriors yanzu ta ƙyale shi, ba ta dambe gida ne. To duk mai wannan raɗe raɗin ya tsaya ya bincike da kyau, ya tambaya, ya binciki masu Warriors ɗin su gaya mai gaskiya, ba ya je gurin 'yan jita-jita ba. Mu alkawari ne muka ɗauka, abinda muka ɗauka kuma duk wanda muka ɗauka muka sa cikin wannan dambe, in Allah da in dai ba shi ya kori kanshi ba, bayan da za a yi kamfani ya kore shi. Kuma Ali Zuma kowa ya riga ya sani, a nan Abuja kaf ba mu da wani jajirtaccen namiji wanda yake iya riƙe dambe kamar yadda ya riƙe shi shekara da shekaru, yana riƙe da shi bai sake shi ba, sai yanzu lokacin ma da daɗin shi ya shigo a ce zai ƙarfin shi, ba gaskiya ba ne ba. Kowa ya sani ina riƙe da Lagos, kowa ya sani Ali Zuma na riƙe da Abuja, kowa ya sani Ɗan Liti na riƙe da Kano, kowa ya sani Ɓanɓarewa na riƙe da Nasarawa, kowa ya sani Sha'ibu Soja na riƙe da Niger, Minna, kowa ya sani Faruk Presdo yana riƙe da Birnin Kebbi. To don haka babu ta yadda za a yi a ce wai an kore shi a dambe ko ba a yi da shi, to ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Abin da ya sa mutane suke faɗa haka, kila ko suna ganin cewa an zo an buga dambe a stadium, ba a buga a gidan shi ba. To ba komai ya kawo ba. Final, duk inda ake buga final dama saboda manya-manyan mutane da ake gayyata, ministoci, sanatoci, gwamnoni, shi yasa ake zuwa babban stadium, saboda can akwai guraren zaman su, akwai security. An buga final a Kano, kowa ya sani a stadium ne aka buga final. An buga final a Lagos, kowa ya sani a VI ne aka buga final. Sannan an buga final a wannan karon a Abuja, kowa ya sani a stadium ne aka buga final. To mutane su zuba idanu su gani, idan dambe ya dawo za a buga gidan Ali Zuma ko ba za a buga gidan Ali Zuma ba. Kowa zai tabbatar da Ali Zuma har gobe har jibi yana nan tsundum cikin kamfanin Dambe Warriors. Kuma wallahi a yanda na yi alkawari ni da kaina da kuma kamfanin nan yanda ya ɗau alkawari, wallahi Ali Zuma ko da ya rasa gidan dambe a Abuja, duk inda za a samu hili a Abuja, ko gwamnati ko kamfani ko ni kaina ciyaman, in Allah yadda, wallahi ban ga ta yadda za a yi Ali Zuma na raye ba a doron duniya a ce ya rasa gidan da zai buga dambe a cikin Abuja. Kuma har gobe har jibi ba mu da wani branch, ba mu da wani ciyaman wanda ya wuce Ali Zuma, ko ba haka ba? Saboda ya kai jajirtaccen namiji, in ba shi ba ne ba wanda zai iya riƙe dambe a birnin Abuja a yanda aka sa mashi idanu yake ta ganin jarabta iri-iri.
Amma ya kasa guduwa, ya kasa ɗaukar tension, yana nan a matsayin shi da kowa ya san shi. In ka gane shi yau, gobe ma ka gane shi, kamar jiyan da yake ji haka za ka gane shi. Don haka muna tare da Ali Zuma 100%, tunda ba ɓarawo ba ne, ba maye ba ne, ba wani tsahi yake ba ko sata, neman abinci yake. Kuma nan ne Allah ya tsaga mashi gurin neman abincin shi a harkar dambe. Kuma don haka duk wanda zai gane shi, sai dai kalle shi, sai dai ka zage shi ko kai mashi wani abu akan harkar damben nan. To in Allah ya da, har gobe har jibi muna tare da Ali Zuma bi iznillahi. Kamfani kuma na tare da shi, kuma za a buga dambe a cikin gidan Ali Zuma in Allah a cikin wannan season 3.